Yadda suka san yadda ake masa sallama a cikin sallah. A cikin tahiya ana yi ma Annabi sallallahu alaihi sallama: "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh", ko "Assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh". Duk mutumin da ya tahiya ta sallah sai yi ma Annabi sallallahu alaihi wannan sallama. To sai aka ce kuma ba ga sallaman za a tsaya ba, sai an hada da salati. Idan kuma ba cikin sallah ba ne, kai da manzon Allah sallallahu za ka yi, sai ka ce: "Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya nabiyallah." Kaga an san yadda ake masa sallama. To shi kuma salati a cikin sallah yaya ake yi? To shine idan mutum ya gama tahiya, kada ya tashi sai ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tahiya ta farko da tahiya ta biyu, dole sai mutum ya yi ma Annabi salati kafin ya tashi. Idan ka zauna tahiya, ka ce: "Attahiyatu lillahi wat-tayyibatu was-salawatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadis salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Ko to kar ka tashi sai ka yi salati. In ka tashi daga nan baka yi salati ba, sallaka bata cika ba. Waɗansu malamai ma sun ce sallaka ta ɓaci tunda baka yi salati ga Annabi sallallahu wasallama ba ka tashi. Waɗansu malamai kuma suka ce idan baka yi a tahiyya ta farko ba, sallaka bata ɓaci ba, ganganci kawai ka yi, amma sallaka ba ta ɓaci ba. Amma idan baka yi a cikin tahiya ta biyu ba, to wannan ittifaƙan sallaka ta ɓaci. Ka zauna tahiya baka yi wa Annabi sallallahu salati ba, har ka yi sallama ka tashi, wai kai ka gama sallah, to wannan sallah ta ɓaci. Imamu Tirmidhi ya roto hadisi daga Fudala, Annabi sallallahu wasallama ya gan shi wato yana tahiya, hub, sai ya tashi. Manzo Allah sallama yake cewa ya yi gaggawa, ba haka ake yin tahiya ba. Bai yi kirari ga Allah ba subhanahu wata'ala, attahiyatu lillahi wassalawatu tayyibatu, bai yi wannan ba, bai yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi ba, bai yi salati ga manzon Allah sallallahu ba, ya yi wuf ya tashi, da wannan sallah ba ta cika ba. A nan ne malamai suka ce idan mutum bai yi tahiya ta farko ba, ba za a ce sallar shi ta ɓaci gaba ɗaya ba, tunda a nan manzon sama ya ce da Fulada wannan ya gaggauta, amma bai ce sallar ta ɓaci ba. Amma tahiya ta ƙarshe dole sai ka yi abu guda huɗu. Idan ba ka yi abu guda huɗu ba, sallaka ta ɓaci ko sallaka ba ta cika ba. Na farko shine lafazin attahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu na zuwa ƙarshe. Na biyu kuma sai ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uku sai ka nemi tsari da abun tsari, su jahannama da sauransu, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama, har zuwa ƙarshe. To na hudunsu manzala sai na cewa falyatakhayyar min addu'a, ka samu wata addu'a, ka samu wata addu'a ka cika ta huɗu da ita. Har ya gaya ma Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Ya ce ga addu'ar da zan ka dinga wannan addu'a a ƙarshen tahiya, sai Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ta zama ita ce cikon tahiya ɗinka kafin ka yi sallama. Amma ka yi sallah, ka yi tahiya, ba ka yi ma Annabi sallama sallama ba, baka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu ba, baka masa salati ba, kana gaggawa ka tashi, to sallaka bata ci gaba ko sallaka ta ɓaci. Idan ka zo tahiya ta ƙarshe baka yi ma Annabi sallama sallama ba, baka masa salati ba, kai kana gaggawa, to nan malamai sun ci sallaka ta ɓaci ittifakan. Bayan da za ka yi sallah ba ka yi ma Annabi salati ba, Allah ya saurare ka, za a watsar da ita. Saboda haka manzon Allah sama salati a gare shi ya zama wajibi. Da suka tambaye shi suka ce, yaya za mu yi maka salati? An ce manzon Allah sun mana kishingide, ya tashi ya zauna, shi ma sai da ya jira wahayi, sai da mai zuwa ya zo, mala'ika Jibrilu alaihi salam, ya ce ƙulu, ga yadda za ku yi salatin, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Manzo Allah ya ce to ga salatin da za ku dinga yi. Malamai suka ce wannan salati an ruwaito shi da yawa, salatin manzon Allah sama. Ko sun ce salatin manzon Allah sama ya kai 30, iri-iri daban ya kai 30. Wasu sun ce ya kai 36, wasu sun ce ya kai 48. Duk salatin Annabi ne sama da wannan siga, amma akwai 'yan canje-canje ne a ciki. Waɗanda suka fi shahara aka fi saninsu daga cikin waɗannan salatai, to su ne guda 12. Ɗaya daga cikinsu shine wanda na karanta, shine wanda manzo Allah ya fara furtawa da bakinsa. Shi sa wani malami yake cewa duk wanda yake son ya samu tabbas na cewa ya yi salatin da manzo Allah sama ya ce a yi, wanda Allah ya ce a masalati, to in yana yin wannan to bai da kokonto, yana da tabbas. Malam Muhammad Nasir Din Albani ya kawo su a dunkule, ya dunkule su a guda bakwai. Salati ne guda 12, amma sai kawo su a cikin guda bakwai. Ma'anan za ga yana sa musu bracket, ma'anan wannan yana cikin wannan salatin, wannan baya cikin wannan. Ɗaliban ilimi za su iya gane bambancin wanda yake da bracket da wanda ba samu shi bracket ba. To idan ka ware su kowanne ka haɗa shi da ɗan uwansa domin ka fitar da su gaba ɗayansu, to shine za su baka guda 12, wanda ga su kaman haka. Mun je ɗaya daga cikinsu. Na biyu shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan shine na biyu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ce ya fi yin wannan, ya fi yin wannan na biyu din. Na uku shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan shine na uku wanda Imam Bukhari ya fito da shi daga Ka'abu wato bin Ujra. Sannan na huɗu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan ita ce ruwayar Talhatu bin Ubaidillah wanda Imamu Ahmad ya fito da shi. Na biyar shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Bambancin su duk gaba ɗaya kaɗan kaɗan ne. Wannan kuma riwaya ce ta Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Sai na shida, Allahumma salli ala Muhammadin annabiyil ummi wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa barik ala Muhammadin annabiyil ummi wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Wannan ita ce ruwayar Abu Mas'ud al-Ansari wanda Imamu Muslim ya fito da shi. Sai na bakwai, Allahumma salli ala Muhammadin annabiyil ummi wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa barik ala Muhammadin annabiyil ummi wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Wannan Imam Muslim ya fito da wannan, Imam Malik shi ma fito da shi. Sannan na takwas, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulik kama sallaita ala ali Ibrahima wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin abdika wa rasulika wa ala ali kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Kaga wannan shi kuma haka yake. Akwai na tara, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala Ibrahima wa barik ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahima. Iyakacinsa kenan. Wannan kuma riwaya ce ta Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Bukhari ya fito da shi. Akwai na 10, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan kuma riwaya ce ta Abu Humaydin Sa'idi wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Sai na 11, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Kun gani? Wannan kuma daga Abu Huraira ne wanda Imamu na Malik da Abu ya fito da shi. Sai na ƙarshe, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Yar cikin gida kenan ko? Domin nan ƙasa an fi sanin wannan ko? An fi sanin wannan salatin da yake daga Imamu na Malik na ko? Wannan salatai suna da kyau a ce ka iya su da yawa, ba kullum ka dinga yin guda ɗaya ba, a ce ka iya su da yawa Kana wannan, kana wannan.